Shin menene hukuncin bara? Na faɗe shi, na ce ta fuskar gargajiya da al'ada, shi yasa kaga ya shigar da bara. Ga dalilin da da ake yi, yanzu ba wannan dalilin. Sannan ba wanda ya ce sai an yi bara kafin a yi karatun Alƙur'ani. Amma menene matsayin bara a Musulunci, sawa'un kai ka yi da kanka ko ka tura ɗanka ya yi, sawa'un da niyyar karatu ne ko da niyyar tattalin arziki? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisin da Qubaisa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganar roƙo. Ka je ka roƙi wani abu, wannan abin da zaka roƙan abinci ne, kuɗi ne, tufafi ne, abun hawa ne, gidan zama ne, duk dai wani abu na amfanin ɗan adam wanda yake valuable, ka je ka roƙi wani ya baka nasa ba tare da muƙabil ba, ai shine kyauta ko sadaka. Muƙabil shine ka saya ko kai sana'a ya baka. Wannan shi generally a addinin Musulunci Allah ce ayi haka: la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara. To amma ka je ka ce ma wane ya baka nasa kyauta ko sadaka, shi mai hukuncinsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ya Qubaisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Yace ka sani a addinin Musulunci da nazo da shi, roƙo baya halatta, bara bata halatta ba sai ga ɗaya daga cikin mutum uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko shine rajulun asabathu ja'iha ijtahat malahu, mutumin da annoba ta sami dukiyarsa. Yana da babban shago sai aka yi gobara, yana da babban kanti, yana da babban store sai barayi suka zo suka fasa, yana da babbar gona sai farin dango suka zo suka cinye, ya yi noma sai ruwa ya yi ambaliya sai zai cinye gonar, ya ajiye wani abu sai wani abu daga cikin abubuwan da ke iya sa cikin natural calamities sai zai cinye abun, sai jiya yana da shi, yau kuma sai waye gari bai da komi. To wannan mutum, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halat lahul mas'ala, wannan mutum ya halatta yayi roƙo hatta yusibaha, har ya samu gwargwadon abin da zai tsaya da ƙafarsa. Wannan abin da ya asarar, ya samu abin da zai iya sa ya samu ɗan jarin da zai iya farawa sai ya koma da, ya samu ɗan abin da zai iya sake noma ko shuka ya koma da gonarsa, ya samu abin da zai iya sake tada kasuwancinsa saboda ya koma kamar da, ya samu abin da ya asara ya rage asarar. Wannan shine mutum na farko, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu shine rajulun, abin nan, rajulun tahammala hammala, mutumin da ya ɗauki nauyin basussukan waɗansu. Wannan fa ba wai shine mai buƙata ba. Akwai mutane waɗanda suke good samaritans a cikin al'umma. Wane yana kuka ana bin sa bashi, sai ce na ɗauka maka, zan biya maka. Wane ma ya zo, wane ba lafiya an kai shi asibiti, ya je ana bin sa bashin bill ɗin, sai ce zan biya maka. Wane zai je makaranta, makaranta tana bin sa bashi, ba a biya ba za a kore shi, sai je makarantar sai rubuta undertaking, ni zan biya, a bar yaron yayi karatu. Na fata ana fahimta. Wane yana neman jari a wuri kaza, ana neman guarantor da zai zama masa guarantor kafin a bashi, sai ya je rubuta, sai ya ce shi shine ya ɗauka, a bashi ya je ya kasuwa. Sai tara abin da ya fi ƙarfin kuɗinsa, shi ya fi ƙarfin jarinsa, ba zai iya biya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tunda damuwar wasu ce, ya halatta ya je ya yi roƙo ya samo ya biya waɗannan bukatun na mutane, shi kuma sai ya ji da nasa, sai amfani da kuɗinsa, kada ɗauki kuɗinsa ya kashe akan bukatun mutane. Wannan shine rajulun tahammala hammala fahallat lahu almas'alatu hatta yusibaha. Sai mutum na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun asabathu faqa hatta yaqula thalathatun min zawil hija min qaumihi laqad asabat fulanan haja ay faqa. Yace mutumin da talauci yayi masa katutu, jarabawar talauci da rashi Ya yi masa ɗaurin tomtom. Jarabawar tsananin fatara ta yi masa yawan da ba aiki ya nema, ba sana'a ya yi ƙoƙari, ba lafiyar da zai je ya nema. Ya je ya nema, amma kuma bukatunsa sun fi ƙarfin wannan. Talauci ya masa yawa, ya rasa kuma wanda zai ɗauki nauyinsa. Ya ce amma fa ba shi da kansa ne zai ce ni talaka ba, har sai an samu mutum uku a garinsu masu adalci sun ce kai, wani da gaskiya shiga cikin wahala. To irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hallat lahul mas'alatu hatta yajida qiwaman min aish. Wannan ya halatta ya je ya roƙo har ya samu ɗan abin da zai tsaya da rayuwarsa. Waɗannan mutum ukun su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su lasisi su yi roƙo. Sai ya ce ya Kubaisa, ka tsaya ka ji. Duk wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan mutum ukun ba ya je ya yi roƙo, to wannan mutum fasuhtun ya kuluhu suhtan. Ya ce wannan mutum yana cin haram ne idan ya je ya roƙo aka bashi. Tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi uku, ya ce ba na huɗu, to duk mutumin da ya yi roƙo ba ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun ba, haram yake ci, in ji Muhammadu Rasulullahi